Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kinga, mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta haɗa.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan, domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Duniyar ado, duniyar ado, duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki, kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga ko ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Sai na ci naki.
Kai, kai Rabe!
In kwanka ne yanzu zan haɗa maka.
Wace irin kirima ka samun ne haka a kofi?
Dalla tsakata mala. Wani irin shayi kake zuwa mutane?
Ka ce siga ne bai ji ba, sai in ƙara ma.
Kai, Bari za ka ga siga.
Na?
Kai, ya haƙu. Ku zuba mishi abin shi.
Victory ce. Victory ce.
Victory.
Victory Creamer kenan, mai garɗin da babu kamansa.
Ana samun Victory Creamer a Sufaye Investment, Asia Group of Companies, Hamir Investment da Nasir SS Store.
Na ai kaina bai kulliya. Na je kasuwa na siyo ta, sai dai in ƙara tunda ba ta yawa.
Victory Creamer kenan, mai garɗin da babu kamansa.
Kamfanin UH International Link.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na same ku lafiya?
Lafiya ƙalau. Alhaji, Sharifan, an same ta?
Ba su kira ni ba.
Wayan ma da suka kira ina ta kira baya shiga.
To daman ban da abinki, ai ba za ki taɓa samun wayarsu ba. Su ne kaɗai in sun ga dama neman ka sannan za ka je su.
Na da ilaihi raji'una.
Dan Allah, ki haƙuri, ki daina wannan kukan. Da yardar Allah za ta kuɓuta. Kin ji? Wannan ita ce mahaifiyar Sharifa mai ɗakina. Yau kwana 3 kenan muna ta buga wayarta amma ba mu same ta ba. Sai yau ɗin nan muka samu labarin cewa tana hannun masu garkuwa da mutane.
Dukkan bayanai dai ya tabbatar da cewa nan ne gidan su Sharifa Datti.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kai ne mahaifinta.
Haka ne.
To, tana makaranta a Kano a BUK ko? Amma yaushe rabon da ku yi magana da ita ko da a waya ne?
Bai wuce kwana 3 ba tun bayan da muka yi mata aure. Kin san amarya ce, kuma mijin nata ma ɗan Kano ne.
Amarya kuma?
Ƙwarai ku ne mata aure. Biki kawai muke jira. Ita da mijin nata mun ta neman sa waya, ba mu same su ba. Sai yau ɗin nan da muka samu wannan mummunan labari.
Ita ce wannan?
Ƙwarai kuwa. Sharifa ce. Sharifa ce.
Alhaji suke kira fa.
To ɗaga mana, ɗauki ki ji abin da za su ce miki.
Wayo. Alhaji ina da.
Kinga, ɗauki ki sa a speaker.
Halo?
Yarinyanku da muka ɗauka tana cikin wani mummunan yanayi. Ta dame mu da kuka. Idan kun shirya karɓanta ku gaya mana, za mu sanar da ku abin da za ku kawo ku karɓe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Wayo Allah. Wayo Allah. Wayo Allah.
Mene ne bakan gizo? Wata saƙa ce bakan gizo, wani launin bakan gizo, wata kalar kuma shodiya, wata koriya, hakanan zama na duniya. Bakan gizo, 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 bakan gizo. Inda akwai bakan gizo, inda akwai bakan gizo, inda akwai koka gizo, inda akwai bakan gizo. Tafi nema a duniya, yar da kayo bakan gizo. A faɗi nan a tashi nan a zauna, wata rana bakan gizo. Wanda ka raina a duniya, wata rana yayi kamun gizo. Wane ne ba wane ne ba ka je kai yo duba. Kowa kaga ya zama wani, wane ne kai duba.
Waye?
Ni ce.
Sannu da zuwa. Amma lafiya yau na ga kin daɗe baki dawo ba?
Daga Gombe nake. Gidan su yarinyar nan da ake zargi da kes ɗin boy. Ya naga ka rikice daga faɗan haka?
A'a, ba komai, wani abu kika gani? Ba komai wallahi.
Bismillah, je ka zauna mai magana. Ya Allah.
Kin san dole in jajanta in ji cewa abin da ya shafe ki ai ya shafe ni.
Wani abin mamaki ne ya faru wanda ban taɓa tunani ba, ban kuma taɓa kawo shi a kaina ba. Abin yana kama da renin hankali, ko kuma in ce renin wayo. Ta wani fannin kuma yana kamanceceniya da gaskiya.
Hajiya, da kin je straight to the point kin mun magana, wai me yake faruwa ne?
Kamar yadda na faɗa maka, daga Gombe nake. Na bibiyi adres ɗin yarinyar nan, kuma mun je mun zauna da iyayenta. Sai dai ba mu same ta ba. Mun same su cikin fargaba da tashin hankali. Wai 'yan fashin daji sun kira su, sun ce musu su suka yi garkuwa da 'yarsu tare da mijinta. Ashe yarinyar nan matar aure ce? Babban abin da ya ɗaure min kai ma, wai mijin nata ɗan Kano ne.
Amma sun faɗa miki sunan mijin nata?
Abdulhamid suka ce min.
Abdulhamid.
Ka san shi ne?
A'a, ba Hajiya. Ni yanzu daga cewa Abdulhamid sai kuma a ce na san shi. Gari mai faɗin kamar wannan, ai Abdulhamid suna da yawa, Hajiya. Ni wani abu ne fa ya faɗo min zuciya, Hajiya.
Kamar me kenan?
Anya masu garkuwa da mutanen nan ba su ne suka kashe Boy ba kuma suka tafi da matar?
Me yasa ka ce haka?
A'a, a yadda kike gaya min halin Boy na tausayi da kyautatawa al'umma da kuma kare mutuncin mutane, ni imanin cewa ba zai bari a tafi da ita ba. Ko sun yi attempt ɗin tafiya da ita ne ya hana, shi ne suka kashe shi suka tafi da ita. Ni fa tunani na kenan.
To amma fa an ce da mijinta aka kama su.
To su masu garkuwa da mutanen ne suka faɗi haka, Hajiya?
Haka suka ce, haka iyayenta suka gaya mu.
Kai, Hajiya, ba zai yiwu ba haka. Kin san me yasa na ce ba zai yiwu ba? Ba yadda za a yi mijinta yana gidan kuma ta kawo wani namiji ya zo. Kai, ba zai yiwu ba.
Umma, ki kwantar da hankalinki, mu ci gaba da addu'a mu ga abin da Allah zai yi.
Allah ya mana mafita.
Allah ya isan mu azzalumai kawai.
Su ba su ma san wanda ya kamata su kama ba, babu ruwansu, kawai kowa suka gani sai su kama.
Khadija kenan. Ai in suna da hankali bai kamata a ce sun ɗauki kowa ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunu.
Malam, ya ake ciki ne wai?
Ai sai addu'a. Abin da ya kamata kenan, mai ta addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abba, har yanzu ba a sako ta ba.
Yanzu malam, babu wani yunƙuri da za ka yi?
To, yanzu ban da abinki, abin da suka nema muna da shi ne, kuma babu wani abin da za mu kama mu sayar domin mu samu wannan kuɗi. Kin ga kuma babu abin da ya rage mana kenan, sai dai addu'a.
Malam, har yanzu iyayen Abdulhamid ba su neme ka ba?
Har yanzu babu wanda ya kira na. Amma ina ganin duk wannan ɓoye-ɓoyen da suke suna gani ne cewa ko ba mu san abin da ake ciki ba, har sai Allah ya sa sun kuɓuta.
Amma malam, sun san halin da ake ciki kuwa? Ba mu da tabbacin ma fa tare aka kama su.
Haka ne, bari in kira wakilinsa domin in ji ko ma samu wani bayani ko?
Eh to, hakan zai fi. Ka kira su saboda kar mu ta zama akan igiyan zato.
Yawa. A ba komai wallahi, kar ka damu. Yawa. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Alhaji Datti.
Barka dai, Alhaji. Ya iyali?
Alhamdulillahi, ya naka iyalin?
A gaskiya ba lafiya ba.
Subhanallahi, Alhaji Datti, me ke faruwa?
Shekaran jiya dai masu garkuwa da mutane sun kira ni sun ce wai Sharifa tana hannunsu. Mun ɗauka ne tare aka kama su da Abdulhamid, domin mun ta kiran wayarsa amma ba ma samunsa shi ma.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To abin da za a yi, bari in je gidan in bincika in ji da abin da ake ciki, zan sanar da kai.
To shikenan, na gode.
Yawa. Yau kai zo Abba, dala ungo wannan, maza ka miƙa min gida. Eh, ka ce musu ina zuwa. Yawa.
To, Allah ya cishe mu alheri.
Amin.
Allah ya dishe mu alkhairi, baba.
Ku ce musu addu'a. Allah maji roƙon bawansa ne. Zai amsa, da yardar Allah zai kuɓutar da su. Ku dage, kun ji ko?
Amin baba, insha Allah za su kuɓuta.
Yanzu shikenan murnan bikin da muke za ta koma ciki?
Da Allah tashi koma ciki.
Alhaji Datti yana.
PA.
Yes, sir.
Abin da nake so da kai, ka tabbatar wannan magana ba ta fita ba. Insha Allah za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga mun kuɓutar da ita har da sauran mutanen da suke hannunsu ba tare da kowa ya ji ba.
Okay sir, insha Allah.
Shikenan. Kabiru.
Na'am sir.
Wajen sallar azahar, idan an idar da sallah ka zo, za mu fita.
Okay, to shikenan sir, bari in samu in je in ƙarasa wannan assignments ɗin da ka bani kafin lokacin.
It's okay.
Alright, thank you, sir.
Alhaji, ni fa ba zan zuba ido rayuwar ƴata ta salwanta a banza ba. Haba, dudu nawa ne kuɗin da aka ce zaka bayar, amma ka kasa ba da a karɓo ta fi sabilillahi, hakan yayi?
Kuɗin ba shi ba ne matsalata. Amma wani tabbaci kike da shi da in an ba su kuɗin za su sako ta?
Ko ba tabbaci, mutum nawa ne aka kama ƴan uwansu suka kai kuɗin, kuma cikin ikon Allah suka dawo ga iyalansu? Saboda haka mu ma sai mu gwada ai.
Abin da nake so ki gane, ba da kuɗin fansa ba shi ba ne mafita. Idan muka bi abin a hankali, Allah zai kuɓutar mana da ita har da sauran mutanen da suke hannunsu.
To na ji.
Idan har ba za ka iya bada kuɗin ba, me zai sa ba za ka je ka faɗi ma hukuma ba ko za a yi abin da ya dace, tunda kai ba za ka iya ba?
Look, idan kika ƙyale ni, akwai abubuwan da nake shiryawa, ba ni da buƙatar sanar da hukuma yanzu. Ki sani, abokanan adawarmu za su iya amfani da wannan damar domin ganin bayan mu. Abin da nake so da ke, mu ba hankali.
A hankali, a hankali har zuwa shi kenan.
Asma'u, ba wani dogon lokaci abin zai ɗauka ba.
Ni wallahi kana bani mamaki. Kwata-kwata kai al'amarin yarinyar nan baka ɗauke ta da muhimmanci ba, al'amarin siyasar ka ya fi komai muhimmanci a rayuwarka.
What? Asma'u, kin san me kike faɗa kuwa?
Ƙwarai, sanin me nake faɗan ne yasa na faɗa ma. Ai da ka damu da halin da take ciki, wallahi da tuni kai abin da ya dace.
Dakata Asma'u. Ya kamata ki san matsayinki. Ki san irin kalaman da za su dinga fitowa daga bakinki kina gaya min. Allah Allah Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder.
Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Soft, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Soft. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Soft yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Soft.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Soft domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nihitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta rabu huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Alaikum. Sannu. Yawwa. Ina taku? To da Allah ya mun magana da ita.
Salamu alaikum.
Na'am. To. A'a. Kawu Dabara.
Na'am.
Kai san da zuwa.
Sannu.
Yanzu kake tafe?
Wallahi.
Da wannan uwar ranar?
Alhamdulillah, lafiya lau wallahi.
Ikon Allah.
Kai. Amma dai lafiya ko kika shiga ciki kika kwanta?
Na gaji da aiki, na dan yi dan aikace aikace shi na ce bari in je dan kwanta, amma ba bacci nake yi ba.
To alhamdulillah. Ina Abba yake?
Abba? Eh, Abba da yau ina ga kwana 3 kenan rabonmu da Abba. Amma dai mun kira shi a waya, waya ba ta shiga. Na kira, na kira, ba mu same shi ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me faru?
Kenan abin da ake zargi yana nema ya tabbata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me aka ce?
Ai Hajiya, ɗazu ne sirikin sai kira ni.
Eh.
Sai yake gaya min cewa 'yan garkuwa da mutane sun riƙe Sharifa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Saboda haka sai suke tunanin ko tana tare da Abba. Sai na ce mishi to bari in je gidan in tabbatar da yana nan ko baya nan. Kin ji abin da ya sa na zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kuma in gaya miki Hajiya, maganar da suke wai sai an ba su naira miliyan 100.
Miliyan 100?
Miliyan 100 Hajiya.
Yau ina muka ga miliyan 100 da za mu bayar saboda Allah da Annabi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kin ga, kwantar da hankalinki, ki natsu, ki faɗa mana duk tambayoyin da zan yi miki. Kin gane? Idan kika ba mu haɗin kai, kika faɗa min duk tambayoyin da ne miki, salin alin za mu sallame ki, ki tafi abinki, babu wanda ma zai san cewa mun gayyace ki nan gidan.
Yallaɓai, da me kake tunanin zan iya taimaka muku? Bayan kai ma ka faɗa ni ban san komai ba.
Wannan yarinyar da ake tuma da wannan laifin ƙawarki ce, aminiyarki ce, kuma kun shaƙu sosai. Ba wani abu muke so ba a wurinki, kawai so muke mu san ina take.
Yallaɓai, tun da abin nan ya faru, nake ta kiran wayarta ba na samu a kashe.
Kina nufin ki ce min bata gaya miki inda ta je ba kenan?
Dukan mu a ruɗe muke. Mun rikice gaba ɗayan mu, ban ma san lokacin da ta tafi ba.
Sharifa 'yar wani gari ce?
Gombe.
Ina ne gidansu a Gombe?
Ban taɓa zuwa ba.
To lalle ya kamata mu san inda take. Kuma muna so ki ba mu haɗin kai domin mu gano inda take. Domin yin hakan shine zai fitar da ku a cikin zargi da ke da ƙawayenki. Amma idan har ba ku taimaka mun gano inda take ba, domin mu gano gaskiyar abin da ya faru, to ku kanku da ke da ƙawayenku gaba ɗaya ba za ku fita a cikin wannan kes ɗin ba.
Yallaɓai, in dai har na ji wani abu dangane da ita ko na samu wani labari, insha Allahu zan yi gaggawan sanar da kai.
Good. Kin yi tunani mai kyau. Kuma idan kika yi haka ba iya hukumar 'yan sanda kika taimaka mawa ba. Ke ma kin taimaka ma kanku da ke da ƙawayenku.
To yanzu yallaɓai, in na samu labarin inda take ko wata alama na inda take, ta ya zan yi in faɗa muku? Don ni wallahi Allah bana son dawowa wajen nan.
Na wayarki?
Ga ta nan.
Ga namba ta. Duk abin da kika samu, ki kira ni ki sanar da ni.
Insha Allah.
Amma ba ki tafi ba, muna nan tare da ki.
Asa.
Ki bar su san kamar kina kyaman abincin nan. Ki yi ƙoƙari ki ci. Kin ji? Kin ji? Ki ɗauka ki ci. Ki yi ƙoƙari ki ci wannan abincin. Kar ki bar su gane kina kyaman wannan abincin. Ki yi ƙoƙari ki ci, kin ji? Ki ci.
Ke! Ba ki gaya mata?
A'a, ban gaya mata komai ba.
Kina ji ban ji ku ba ne? Ƙarya da ku.
A'a, cewa ta yi ba za ta yi abincin ya mata kaɗan ne, shine na ce ta yi manage ko.
An kun ta.
Ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi ƙoƙari ki ci wannan abincin.
Baki faɗa min yadda kuka yi ba.
Ni ba ma san ta inda zan fara gaya miki wannan abin da ya faru ba.
Na san dai tun da suka sako ki sun tabbatar baki da laifi ne, amma da kina da laifi da ba a sako ki ba yanzu.
Tabbas maganan ki haka take. Su kansu da bakinsu sun faɗa. Sun san bani da laifi. Amma sai dai sun sa ni wani abu guda ɗaya.
Alkawarin me kenan?
So suke yi in gano musu inda Sharifa take. Hakan zai ba su daman wanke duk wani wanda suke zargi. Domin suna ganin in dai suka samu Sharifa, to za su samu gaskiyar abin da ya faru.
In dai har kika yi haka, kin taimaki kanki da ma mu baki ɗaya. Ki daure ki cire mu daga cikin wannan tashin hankalin da muke ciki.
To ni yanzu ta ina zan fara nemo Sharifa? Bayan ni bata ma sanar da ni inda za ta je ba.
Salma kenan. Ai ko ke kika san inda za ki samu ta.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Na tabbata Sharifa ta sanar da ke inda take da kuma address ɗinta.
Idan ta sanar da ni, wani amfani hakan zai min yanzu?
Bayan faruwan abun nan, na san babu inda za ta nufa da ya wuce gidan iyayenta. Kin ga kenan sai ki bi address ɗinta, ki tabbatar mana da tana gida ko ba ta gida.
Wani bin address ɗinta? Ai kawai ina zuwa na da ita zan kira 'yan sanda kawai su kama ta.
Ina, idan kika yi haka ai kin yi shirme. Ki fara tabbatarwa tana can sai ki bugo min waya sai in sanar da 'yan sanda.
Wannan shawarar taki ta yi, amma sai dai.
Sai dai me? Tunanin me kuma zaki yi?
Wallahi jikina yana daɗa tabbatar min da cewa Sharifa ba ta da laifi akan wannan abin da ya faru. Ni gani nake kamar bai ma kamata in je gidansu ba.
Wannan wani irin shirme ne? Ba fa ke zaki wa 'yan sanda aikinsu ba. Kawai abin da suka nema shi zaki musu. Ki fara zuwa ki tabbatar tana gida, kada ta subuce miki. Sai ki kira ni. Ni kuma zan kira 'yan sanda su je su yi aikinsu.
Waye bai cinye wannan abincin ba? Eh, ba ku ji?
Ni ce.
Ke ce? Ba ki san dokar mu a nan gurin ba ko?
Wallahi ban da lafiya ne, shi yasa na kasa cin abinci, na aje sai an jima kaɗan in ci.
Wannan fa waye ba mana shi nan gurin?
Nawa ne.
To me yasa?
Domin ba zan iya cin wannan abincin naku ba.
Ya kamata ki iya bakinki, domin abin nan ya faru yanzu, da a kanki zai faru.
Na ji, na gode, amma ina so in san me dalilin da yasa ke kika ɗauki laifin da ni na aikata, ke ba kya tsoron su yi miki hakan ne?
Na sani idan na ce musu ba ni da lafiya za su lallaba ni. Domin na sani suna sa rai kamar za su karɓi kuɗi da yawa a hannun fada na. Tun da suka sato ni, na ji suna cewa za su karɓi kuɗi da yawa a gurin babana.
Yanzu shi wancan mutumin da suka tafi da shi me za su yi masa?
Ina gaya ma wata harka ce nake so mu buga mai kyau.
Hai.
Amin amin. Amin amin.
Salamu alaikum Hamisu. Dan taso, ina son zan ganka.
Malam Audi, ashe an fito. Ka ƙara so a gaisa.
Ko da baka so, Allah ya yi na waye gari. Da Allah Hamisu taso, ina son ganin ka saboda munafukai.
Ta, bara zo. Yo Allah na tuba. Ai gwara munafukai da masu neman yaki halak yaki haram.
Me kake nufi?
Eh?
Kaki. Haba da Allah Abu. Ka ƙyale shi mana. Kai da ka zo mu yi magana. Ka rabu da shi kawai. Allah Iliya, kai daina irin wayannan abubuwa.
Ai gwara munafunci da me yaki halak yaki haram.
Ban gane me kake nufi ba.
Ah, to waye bai san halinka ba? Ashe wanda ka ba gidan nan haya masu kisa ne? Kowa ya sani a garin nan.
To kai waye bai san a unguwan nan ba, bai san munafuncinka ba? Kakkare na man hankali. Kyale shi.
Ya kake ƙoƙarin abin nan? Ni har kana turin da Allah. Ku sai ka ce ka ji da Allah da girman ku ku dinga irin wannan abu. Da Allah ba da Allah Iliya. Ya kake irin wannan?
To ai gaskiya na faɗa, waye bai sani ba a nan garin? Kowa ya san.
Wallahi da ka ƙyale ni in bubbuge shi a wajen nan, ni zai rena wa hankali.
Kaga.
Wane ni? Hannu baki na kanin hannuna. A kai ne inda aka kai ka?
Kana ji dama.
Da abin da za ka yi.
Sannu, kin shawo hanya.
Wallahi dan ma da wuri na taho.
To ya mutanen gidan?
Suna nan lafiya lau.
Sannu da zuwa.
Thank you. Sharifa na nan?
Biki samu labarin an yi kidnapping ɗinta ba ne?
Sharifa?
Eh, yau kwana 3 kenan.
Anya Sharifar da nake nema ne?
Wannan Sharifa kika zo nema?
Tabbas ita ce, amma
Tana hannun 'yan kidnappers. Yanzu aka ma cikin tashin hankalin da muke ciki kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma ita ta kirawo ku ta gaya muku halin da take ciki?
Yanzu in ban da abinki ita ce za ta kira mu? Su dai suka kira mu suka gaya mana cewa tana hannunsu.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda da kunya ka turo min kuɗin mutane.
Haba ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Zo sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Malami, za a baka?
Yawwa, tuwo nake so miyar kuɓewa.
Tuwo?
Eh, da man shanu.
To.
Dan Audu, yar yayi ta sauka?
Ta sauka.
Kawo plate ɗaya.
Malam, a bani yar yayi.
Yar yayi? Ta sauka. Yawwa. Yar yayi, yar yayi.
Malam, ni ma a kawo min yar yayin.
Yar yayi? An gama.
Wai mecece yar yayin nan?
Shinkafar Rufaida Rice. Kamfanin Rufaida Yogurt masu yin kayayyakin kwalam da makwalashe suka yi shinkafa yar yayi saboda ingancinta da kyawunta ake mata lakabi daga buhu sai tukunya.
Malam, ni ma a kawo
yar yayi? An gama.
Malam, ya haka?
Ha? Ni ma yar yayi zan ci.
Kai. Ya dai?
Mu ma kawo mana yar yayi.
Mu ma kawo mana yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi. Sabuwar shinkafar Rufaida Rice ba ta caɓewa, ga daɗi ga kuma auki. Ku dafa kaɗan ta cika tukunya. Ana samun ta a shagunan Rufaida da kuma shagunan sayar da kayayyakin abinci a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe mu a ofishinmu ko kuma lambobin wayoyinmu. Sabuwa yar yayi. Rufaida Rice.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asma'u. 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 Kinga, dakata. Na fuskanci har yanzu kina fushi da ni akan matsayata. Kuma yin fushin ba shi da amfani.
Ai daman ba zai yi dalili a wurinka ba.
Kaɗo aikin banza a radu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ɗaga ne? To. Alaikum. To. Kana ji na? Ina so ka sani. Abin da muka yanke shine miliyan 100 za ka bamu.
Haba, haba bawan Allah. Miliyan 100 fa ka ce. Ni yanzu ina zan samu miliyan 100?
O'o. Shi kenan. Ba ma ka santa da rai kenan ko? A radu sai mu kace ta.
Haba. Ya zan ce ba na son ‘yata, amma kuɗin da kuke nema ya yi yawa.
Tunda ka nemi sulhu, sai ka kawo miliyan murtala 4.
Da Allah, abin da nake so da ku, ina so ku ɗan sassauta, sai mu ga abin da za mu iya haɗa a kawo muku.
Wannan wani irin magana ne? Magana na ƙarshe tsakanina da kai, in har kana son ta a raye. Kawai miliyan 50. Wannan shine magana na ƙarshe da zan yi da kai. Idan ta yi maka shi kenan, In ba ta yi maka ba miliyan 50, na rantse sai dai in tace ta.
Abin da nake so da ku, dan Allah, ku dubi girman Allah, kar ku cutar mun da yata. Amma abin da nake so ku tabbatar mun, tana raye?
To waye ya gaya maka cewa ni kaɗo ne? Ai mu in mun yi magana ba canji. Idan kuɗi ya sauka kawai shikenan mu sake ta.
Eh, zan so na ji muryarta, saboda wannan shi zai sa hankalinmu ya ƙara kwanciya.
Yi magana.
Dota, Dota.
Daddy ya zata na haƙuri, kuma save me. Please. Wallahi Daddy ya zata musu kiyana.
Hello? Hello?
To ka dai ji abin da ta ko? Hai ka kawo kuɗi idan kana son ta a raye. Shikenan. Ka ce wayan nan. Kai!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai bacci cikin ɗan uwan.
Tashi mu je.
Ka taho da wani.
Mu je. Mu je, mu je. Mu je.
A radi za mu shi nama an gaya maka. Ba su guda ɗaya.
Kinga, abin da nake so da ke, kwantar da hankalinki, insha Allahu za ta dawo gare mu cikin ƙoshin lafiya.
Wani irin kwantar da hankali na? A gaban ka suke cewa ba aka yi ba kashe ta za su ya kake so in yi?
Naji. Amma insha Allahu Allah ba zai ba su ikon cutar da ita ba.
To yanzu yaushe ne za a kai musu kuɗin a karɓo ta?
Gaskiya ni fa ba zan ɗau kuɗi in kai musu ba. Kawai na gaya musu haka ne domin kasu cutar da ita. Har zuwa lokacin da shirin da muke shiryawa zai kammala.
Me? Yaudarar su kai? Yanzu tsakaninka da Allah da rayuwar ɗaya tamu kake wasa?
Dakata ki ji.
Me zan ji? Ai babu abin da zan saurara a wurinka wanda ya wuce san zuciya irin naku na maza. Wallahi da ka san irin wahalar da ake sha wajen rainon ciki da zafin naƙuda, wallahi ba za ka taɓa sa rayuwar ɗiyarka a cikin haɗari ba. Amma babu komai, tunda har kai ka kasa ɗaukan matakin da ya dace ko, to ni na san abin da zan yi wallahi.
Kabir, tun ɗazu ka sa na haɗa ma shayi amma ba ma ta shi kake ba. Me yake damun ka ne?
Haka ne Imran, wallahi ina cikin babban tashin hankali, amma na rasa ta ya za a yi na sanar da kai.
Luke abokina, ka san tsakanina da kai ba ɓoye-ɓoye. Ba na iya ɓoye ma komai, kamar yadda kai ma baka iya ɓoye min komai. Me ya fara shiga kanka ne da har ba za ka iya faɗa min damuwarka ba?
Haka ne, ina yarinyar nan, yarinyar mai gidana Honorable Hadi?
Kawai fito ka ce min yarinyar da kake crushing, zan fi ganewa.
Bare ba, ita dai.
Ba dai in ce ka faɗa mata kana son ta ta ƙi amincewa da kai ba?
A'a, babu abin da ya faru. Hasali ma mun riga mun tsara idan ta dawo za mu je park tare. So a nan ne nake so na samu na sanar da ita irin son da nake mata a cikin zuciyata.
Kuma wannan shirin naka yayi. Tabbas yayi, idan kai hakan ina tunanin bayan da za a yi ta ƙi amsa naka buƙatar.
Kawai na tuna ta cewa ta fasa dawowa ne, shi yasa hankali na ya tashi.
Ka, wai dama akan wannan kake damuwa? Wallahi ni na ma ɗauka cewa ta ce ba ta son ka ne shi yasa kake damuwa. Ko kuma mahaifinta ya gane abin da ke a ranka kuka raba gari da shi.
Haba dai, ko kaɗan. Ai a tunanina idan ta sanar da shi hakan sai ya fi kowa farin ciki, dan na san tabbas zai so hakan.
Kuma shine kake ɗaga hankalinka? Da Allah sake jikinka mu yi abin da yake gabanmu da Allah. Ƙaramin abu irin wannan bai kamata a ce yana ɗan ɗaga ma hankali ba. Bari in baka shayin nan.
A'a, sai an ce sai na gama waya.
Ni dai abin da nake so da kai, da Allah kar maganan nan ta fita. Saboda da gani sai kai ne maganan nan. Ba na buƙatar wani ya sani. To shi kenan, na gode. Yes, waye coming?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Malam Ya'u, lafiya?
Lafiya lau ne.
Lafiya lau.
Wai baki ne kai a waje?
Baki kuma?
Eh, su biyu ne.
Su waye?
Ban dai san su ba, amma dai sun ce min ma'aikata ne.
Ma'aikata kuma?
Eh, haka suka ce.
To, shigo da su.
To.
Zo. Ga wannan magani ne mai kyau. Na ga mutane suna yaba masa. Za ka iya amfani da shi. To, kai ma ka dinga samun albarkacinsa.
To, an gode, Allah saka alkhairi.
Amin ya Allah. Wai Hajiya, wai me yake damun ki ne?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Alhaji, barka dai.
Bismillah, ku zauna.
Alhaji, barka da warhaka.
Yau barka dai.
Ba gane mu ko?
Gaskiya ban gane ku ba, ban waye ku ba.
Sunana Detective Usman. A tare da ni akwai Detective John Joseph. Mu ma'aikatan tsaro ne na farin kaya.
Eh?
Mun zo ne daga ɓangaren anti-kidnapping.
Yeah, well, Alhaji, mun sami information ne akan an yi kidnapping yarka, ma'ana yarinyarka ta nan gida. Shine muka taho da gaggawa don mu samu mu taimaka maka ga ta yadda za a kuɓutar da ita.
What?
Yeah.
Wannan maganar waye ya gaya muku?
Ni ce na gaya musu. Saboda maganar gaskiya, ni ba zan bari rayuwar 'yata ta salwanta a banza ba.
Anti Salma, ki ci abincin mana.
Wallahi Zainab, ba zan iya cin abincin nan ba. Hankalina a tashe yake. Tun na bi na ruɗe ganin halin da Sharifa take ciki.
Mu ma haka muka tsinci kanmu cikin wannan halin da kika tsinci kanki kwanakin baya. Amma dole aka muka hakura, tunda zai ma da yunwa bai zai yiwu.
Ya ma za a yi a ce mutum ya zauna da yunwa bai ci abinci ba? Ai ko mutuwa aka yi ba in cin abinci.
Sannu a titi. Dama an sama za ki iya daurewa ba, tunda tun farko ma kika addabi kowa da yunwa kike ji, yunwa kike ji.
Hello Zi?
Salma, kin dawo ne?
Ban dawo ba, ina Gombe.
To ya ake ciki? Kin same ta a gidan ne?
Ina zuwa wurin ɗan ansa wayan nan, one minute. Zi, an samu matsala fa.
Wace irin matsala?
Na zo na tadda wani abin al'ajabi. Wai Sharifa tana wurin kidnappers.
Me? Rainin wayo, wallahi ƙarya ne.
Wallahi ina gaya miki, abinda na zo na tadda kenan.
Wallahi ƙarya ne. Sun ɓoye ta ne kawai, ba sa so a kama ta. Yarinyar da muna tare da ita a wajen birthday ɗinta, daga nan su tafi gida, ta kashe mutum, sai yanzu kuma za a ce tana hannun kidnappers. Sannan yaushe suka kama ta? Bayan ta yi kisan ko kamun ta yi?
Yanzu dai Zi, ki bari in na dawo za mu yi magana. Ki akwai ma wani abun mamaki bayan wannan.
Me kike nufi?
Ashe Sharifa tana da aure?
Me?
Wallahi ina gaya miki, abin da na zo na tadda kenan.
What? Are you serious?
Yeah. Ah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake faruwa ne haka ne? Haba diya. Sau nawa zan gaya miki cewa ki daina kallon hoton nan? Eh, ya riga ya mutu. Duk mahalukin da ya mutu ba abin da yake buƙata a rayuwar nan da muke ciki illa addu'a.
Abba, baka san waye boy a guri na ba ko? Boy is my everything, is my happiness. He's the only boy I have in my life.
Yeah, I know. But idan mutum ya riga ya rasu, ba abin da yake buƙata illa addu'a, kamar yadda na gaya miki.
I know. But
Kwantar da hankalinki, na san me kike shirin faɗa. Za ki samu wani ɗan.
But how?
Ba gani ba.
Kana nufin aure na za ka yi kenan?
Of course, yes.
Are you serious?
Yeah. Dama abin da ya sa ban gaya miki ba saboda jana'izar Sharif. Lokacin da aka yi jana'izarsa sai na so in break maki labarin. Yaushe ne za a yi jana'izarsa?
Ba yanzu ba tukunna. Ana kan binciken gawansa har a gano musabbabin abin da ya kashe shi.
Amma diya, kina ganin gawa ba za ta iya samun matsala ba?
Abin da za ta yi, ai ka san tana mutuwa ne.
Eh. Ina tsoron ranar da matan nan za ta gane ni ne silar wannan abu. Gashi kuma na yi mata alƙawarin cewa zan aure ta. Gaskiya fi sabilillahi ina tsaka mai wuya. Lafiya na ga kin ƙura mini ido?
Akwai wani abin da kake aikata wanda ba daidai ba.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C,
Ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Bar ƙofar gidan nan. Wuce, wuce, wuce kawai, bana son ganin ka na ma cikin out. Na lura dan ƙarya ne kai daga sama har ƙasa.
Haka kuke kiran samari ku zo nan gurin ku ta tatile su. Kuna cin kuɗin su. Ai da gangan na zo nan.
Kai Bello, ko dai ka sarrafa matarka ko kuma mai mata garan bawul a cikin wannan gida.
Wallahi ƙarya kike, gidan nan babu ƙazanta, ba a mana ƙazanta a gidan nan sai da kika zo gidan nan.
Akwai mace a gidan nan ko?
Akwai mace mana. Akwai mace a cikin gidan nan, gaki Hajjaju.
Kai gara ɓarawo da kai.
No sir.
I look like agwaluma?
No sir.
You are very
stupid. Me zaka ce min? Ka sa na mama dangi na duka ƙarya? Yanzu me zan je in ce musu eh?
Ki gaya musu gaskiya. Ƙarya ba kyau, ki gaya musu gaskiya. Menene dalilin da yasa na ɗauko ki daga wancan garin na dawo da ke nan?
Duniya mai yawan sirrika, gidanta mai yawan ƙofofi, kowace ƙofa da sirrin da ta sakaye, sai dai kash, farashin yarda ya harba sama.
Gidan duniya.
Ni za ka mara? Ni za ka mara? Za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da zai
Na baka 48 hours kai eliminating wannan subject. Idan kuma baka iya ba, zan kira Felix.
Ya ba da hotonka da tsabar kuɗi ₦200,000. Saboda haka kai abin da ya dace.
Gidan duniya.
Yaro baya ɗaukan yaro, ga wani yaro ya rungumo kaya. Kuɗi ba su ne komai ba, amma wasu kan aikata komai su ba da kowa har kawunansu a kan naira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun tare ka cuce ni. Ka ci amana ta wallahi. Yanzu irin abubuwan da kake aikatawa kenan?
Kar ki manta fa, ni fa ɗan siyasa ne, kowane kare da doki. In dai a maza mata yake, yana da yancin da zai kira ni a duk lokacin da ya ga dama.
Gidan duniya, rikita-rikita, ɗan waken zagaye, cin amana, maƙarƙashiya da dai sauransu. Gidan duniya.
Ke dalla dakata, dalla dakata, na san ki ne? Na san ki ne, daga ina kika fito, daga can kusurwa ko daga nan?
To ai ni mijina soja ne, kuma ba zama yake ba, idan yayi tafiya sai wata 6.
Kai ne makaryaci macuci ba, wanda bai san darajar aure ba, wanda yake tara mata a guest house?
Ɗaukar nauyi, shiryawa Nuruddin Isiyaku Daza, ɗan jarida abokin kowa. Mataimakin mai shiryawa Alhaji Musa na Malam Bolle. Labari Baba Ganamina. Mataimakin mai bada umarni Mustapha M. Sharif.
Ya ta ce kuma ta ga min da cewa kai ne kai mata ciki.
Na yi mata ciki?
Eh, kai mata ciki.
Ita ta gaya maka?
Ita ta gaya min.
To waye ya mata? Ya aka kana mijinta baka san waye ya mata ciki ba?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. La hawla wala quwwata.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
Ba da umarni Iliyasu Abdulmuminu Tantiri.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Za a saki shirin ne a ranar Lahadi 18 ga watan Janairun shekara ta 2026 a YouTube channel mai suna Daza TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Sannan za a saki a gidan talabijin na Saira Movies da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin zai kuma ci gaba da zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare a Daza TV, sannan ƙarfe 9 na dare a Saira Movies. Gidan duniya.